Ba kuma za ku yi imanin ba sai kun so juna. Sai ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana nuna muku abin da in kuka yi shi za ku so juna ba? Shi mu haka ne, sai a nuna mana. Sai ce afshus salama bainakum, ku daidaita sallama a tsakaninku, ta yi wanda ka sani wanda baka sani ba. Duk wanda game da shi ka ce assalamu alaikum, shi ma ya ce da kai assalamu alaikum, sai ya ƙauna ta shiga. In ƙauna ta shiga sai imani ya tabbata, in imani ya tabbata sai shiga aljanna. Sannan wannan kalma ta assalamu alaikum sunan Allah ne assalamu, sannan ita ce kuma gaisuwa 'yan aljanna, sannan kuma an ajiye mana ta zama wato gaisuwa tsakaninmu da kuma aminci. Duk wanda ka ce da shi assalamu alaikum, ka tunasar da shi ne sunan Ubangiji wanda ya kuɓuta daga lahani, zatinsa ya wato ya wuce ya tsarkaka ga buran karewa ko mutuwa, sannan siffofinsa suka tsarkaka ga buran tawaya, sannan duk abin da yake daga gare shi yake ya tsarkaka ga buran sharri, babu sharri tare da shi. To shi ya ce mai wannan, duk wanda kai wa sallama ya tabbatar wato ba za ka cuce shi ba. Sannan sallamar aka saka ta hawa-hawa dangane da rahama, sai aka ce wanda yake zaune da wanda yake tsaye wa zai fare wani sallama? Na tsaye shi zai wa na zaune sallama, domin in wani abu ne na cutatarwa na tsaye zai fi cutar na ƙasa na zaune. To wanda kuma yake tsaye da wanda yake tafe, na tafa shi zai fara sallama. Wanda yake tafiya a ƙafa da wanda yake kan abin hawa, to na abin hawa shi zai fara masa sallama, saboda duk wani abu da wato sharrin sa yafi yawa sai aka ce fara sallama dan a samu aminci, ba abin da zai biyo baya. Kuma an ɗora mu akan rahama kenan, wanda da muna ɗaukan wannan rahamar to da titunan mu duk an samu sauƙi. Wanda yake tafiya a ƙasa da wanda yake tafiya a keke, sai na keke ji tausayi mai tafiya a ƙasa bai dinga kaɗe shi ba. Sannan wanda yake keke da wanda yake kan mashin ba ƙarfin su ɗaya ba, na kan mashin sai dinga jin tausayin wanda yake keke. Wanda yake kan mashin da wanda yake ƙaramar mota, mai ƙaramar mota zai ji tausayinsa, zai rahama masa, zai bi shi a hankali. Wanda kuma yake da tifa, shi kuma an yi haɗu da mai ƙaramar mota zai rahama masa. Wanda ya ɗauko mota irin su DAF su Mark ɗin nan, shi kuma zai rahama wannan. To amma sai aka samu akasi, duk wanda yake da abu mai ƙarfi shi zai shigo ta ƙarfi, cewa mai rarrauna ko ya kauce ko a abin nan ɗinsa. To annabi alaihi sai ce da mu man la yarham la yurham, wanda duk baya jin kai ba za a ji kansa ba, wala duniya wala lahira. Shi kuma maganarsa sunansa lisanu sidiqin, harshen gaskiya, in dai ya faɗa haka take. Ko kai rahama ka game da ta Allah, ko mutum ya ƙi rahama shikenan ruwansa. Amma shi annabi ya riga ya faɗa, maganarsa ta fi takobi ga yau jini na wuce. So da haka ya kamata a kan titunanmu a dinga ganin rahama domin Allah ya ji kanmu mu ma. Amma in babu wannan to ba za a samu rahama Allah ba subhanahu wata'ala. Sannan daga cikin rahamarsa alaihi salamu sai in an yi atishawa, in mutum ya atishawa sai ya ce alhamdulillah, wanda yake kusa da shi haƙƙinsa ne ya ce da shi yarhamukallah. Kaga shi ma rahama ine ma masa. Shi kuma ya tashi amsawa sai ya ce ya gafirullahu lana wa lakum ya hadikum wallahu wa yuslihu balakum. Kaga an rahama ce take ta shiga kenan. Sannan daga cikin rahamarsa alaihi salatu wassalamu ya tsara kai kukan mabukaci a inda za a share masa hawaye, cewa idan wani yana da buƙata amma akwai wanda zai iya biya masa buƙatar, to kada na kusa ya zama mai mugun hali wanda zai dinga dannewa ba zai iya kai kukan mutane ba. Wannan asara ce ba kankanuwa ba. Annabi alaihi salam ya ce ballighu anni hajata man la yastati iblaga hajatihi, ku isar mun buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatar sa gurina ba. Wanda da ya isar da buƙatar mabuƙaci inda za a biya masa buƙata, thabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawmal qiyama, Allah ya tabbatar da digadiginsa akan sirati gobe alƙiyama. Duk taron alƙiyama ba inda ya fi sirati hadari. To na aka roƙa mutum shakkai game da hadari a gurin. So da haka wanda duk suke tattare da wa'ansu wanda suka isa da wanda za su yi alheri, to su zama masu alheri, kar su dinga rufewa.
In sun rufe sun ƙi gabatar da buƙatun masu buƙata, a kansa za ta ƙare, domin su ne ba za su samu wannan wato addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ba ta rahama wacce za ta samu mutane.